Masha Allah, a yanzu haka dai jami'an tsaro sun yi lugudan wuta a kan sansanin Bello Turji a jihar Zamfara. A wata gagarumar nasara da aka samu a ranar Sallah, dakarun haɗin gwiwa na rundunar sojojin, jami'an sa-kai da na Civilian JTF da sauran hukumomin tsaro sun yi nasarar tarwatsa babban sansanin shahararren ɗan bindigar nan, wato Bello Turji, da ke yankin Fakai a ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. Abubuwan da suka faru a wajen fafatawar: an kakkaɓe mahara da dama. Jami'an tsaron sun yi nasarar sheƙe adadi mai yawa na 'yan bindiga tare da raunata wasu da dama a yayin wata fafatawa mai zafi da aka jima na tsawon lokaci, sai kuma an ƙwato makamai. Jami'an tsaro sun samu nasarar ƙwato miyagun makamai masu tarin yawa waɗanda maharan suke amfani da su wajen addabar al'umma, sai kuma halin da jami'anmu ke ciki. Cikin ikon Allah babu jami'in tsaro ko ɗaya da ya rasa ransa, sai dai wasu ƙalilan da suka samu raunuka yayin gumurzun kuma suna karɓar magani. Wannan babbar nasara ce da ke nuna ƙudurin jami'an tsaron ƙasarmu Najeriya na ganin sun kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin ƙasarmu baki ɗaya. A shekaran jiya kuma an jiyo Bello Turji yana cewa sam ba zai haƙura ba, ba zai yadda ba, domin kuwa a wannan fafatawa bayan an kammala shanunsa sun tarwatse, wanda ya ga gaba ɗaya ragowar sai dai wani bijimin sa da bai gani ba, inda ya zargi al'ummar yankin Shinkafi da ɗaukar masa wannan sa tare da yin layya da shi, a cewar Bello Turji, wanda ya ce ya sha alwashin zai ɗauki fansa idan har ba a dawo masa da san shi guda ɗaya da aka sace ba. Sai dai al'ummar wannan gari na Shinkafi sun dawo mai da martani, inda suke cewa ya yi wa Allah, ya yi wa Annabi, ya yi haƙuri, in dai wannan sa ne su ba su suka ɗauka ba, amma sun sha alwashin za su kawo masa shanu har guda 100 a madadin wannan sa da yake zargin an sace masa.